Barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku, wanda Malam Ashek Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, yake amsawa. To Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, salam Malam, mijina ya rasu sai na ga wasu kuɗi a cikin kayansa na ci. To daga baya na fahimci cewa yana cikin gado, kuma idan na faɗa wa magadan za su yi zargin cewa kuɗin ya fi haka. Malam, a bani shawara, daga wata baiwar Allah.
A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko bayan haka take cewa mijinta ya rasu ko? Ta ga wasu kuɗi a cikin aljihun rigarsa, kuma daga baya ta yi amfani da su. Daga baya ta yi tunanin cewa ko wannan kuɗi ya zama na gado kuma, amma tana sharkar ta gaya magada kar su ɗauka kuɗin ya fi haka. Sai ta ce a ba ta shawara. To in shawara za a ba ki, gaya masu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya abinsa jin tsoron Allah, ko da rintsi sai Allah ya bashi mafita. Zargin da za a yi maki ba irin wancan zargi ba ne ba, kamar wanda misali ya yi amfani ya zina da matar wani don haƙƙinsa ne, ana neman ya yafe masa, to wannan ba a yarda ya gaya masa ba saboda hatsarin da ke ciki. Amma wannan ka yi amfani da kuɗin mutum bai sani ba, ka zo ka ce ga su, tunanin zai ɗauka sun fi haka, wannan ƙaramin matsala ce. In ya ce sun fi haka, ya kawo hujja da za ta iya nuna haka. Kai ko kuma ke da kika ce a baki shawara, in shawara kike nema, gaya masu ki ba su kuɗin su. In kuma sun yafe maki, shikenan, magana ta ƙare. Ba cin kuɗin wani ne haramun ba, rashin yardar su. In sun halatta maki, shikenan, magana ta ƙare. In shawara ke nema, babu sama da wannan kuma, wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa, na yi sallah bayan na ci abinci ban kurkure bakina ba, yaya sallata? Daga Alhaji Sani Riyad.
Alhaji Sani daga Riyadh da ke Saudi Arabia ke cewa ya yi ma'ana ya ci abinci sai ya zo ya yi sallah bai kurkura baki ba, wai ya matsayin sallarsa? Sallar ka ta yi akan makalla. An taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi ya sha nono bai kurkura baki ba ya sallah. Wancan kurkurewa, ainihin kurkure baki sunna ce a cikin alwala, bai kai farilla ba, bai kai wajibi ba, sunna ce a cikin alwala. Shi yasa ruwaya ta tabbata manzon Allah ya taɓa shan nono an yi sallah bai kurkura baki ba. Yaya matsayin sallar ka? Sallah ka ta yi, Malam Muhammad Sani, insha Allah. Sai dai a kula in za a yi sallah a kurkura baki ɗin, shine abin da musulunci ke buƙata kuma, Allahu a'lam.
To sai wannan yake cewa, salam Malam, shin ya halatta a karɓi bashi a wajen mabaraci?
Yake cewa ya halatta a karɓi bashin rancen kuɗi gurin mai bara? Ya halatta a karɓi kallon. Ya halatta. Halacci dai ba ci aka kai ba. Bambancin halacci da ka yi, bambancin su mai yawa ne. Dan an ce abu ya halatta, ba ci aka kai ba. In ka yi da zunubi ko ba zunubi, to shine cewa ya halatta. In an ce da kai babu zunubi, to shine ya halatta. Inda zunubi ya haramta. To halacci da ya halatta. Amma dan ka gane bambancin, ba ci aka sai kayi ba. Auren matar ƙaninka ko uwar kuɗi uban kuɗi ya halatta. Auren matar wanka ko uwar kuɗi uban kuɗi ya halatta, amma ba ci aka kai ba. Ka duba maslaha ka kai. In yin zai baka maslaha da urfin al'adar ku ba matsala, sai ka yi. In kuma zai baka matsala, ba ci aka kai ba. Amma in ka auri matar ƙaninka ko wanka, Ka yi haram ba ka yi haram ba, baya cikin haram. To haka kuma shi ma irin wannan abin da ya shafi ainihin shi ma irin wannan na za ka iya yin rance gurin mai bara, za ka iya yi, ba ci aka sai ka yi ba. Kuma mai bara ma akwai mai bara na lalura, kai kuma ka haɗa su, to a bar shi ma kana nufin mai bara ba na lalura ba, to ya halatta kuma Allahu a'lam.
To sai wannan take cewa salam malam, ina son mijina yana sona, amma ba ma samun farin ciki a junanmu. Malam a bani shawara.
Take cewa tana son mijinta kuma yana son ta, amma ba sa samun farin ciki tsakaninsu. Sai take cewa a ba su shawara. To shawara, ku ringa ainihin yawan karatun Alkur'ani, ku ringa yawan karanta suratul Baqara a gidan, ku ringa karanta Falaki da Nasi, ku ringa karatun Ayatul Kursi ko da wani lokaci, kuma ku samu kaset ku ringa sawa na karatu. In akwai tarsashin shaiɗanin aljanu za su fita, tunda kin ce kina son shi yana son ki. Sharaɗin aure ya cika. Babban sharaɗin aure so, kin ce kina son shi yana son ki. To duk yanda haka in ba ni kwala akwai tarsashin shayaɗin jin suna nan maƙale. Tunda wani shaiɗanin yanda kai mijin kake son matarka haka yake son ta shi ma, kai kuma baka sani ba. To son ta da yake yi sai ya yi ƙoƙari ya harbe ta, kai ma ya harbe ka, ko ya harbi ɗaya ya bar ɗaya, ko ya harbe ku biyun gaba ɗaya. Shi me yake kallo da ya raba da ya barka da ita, gara ku haɗu duk kowa ransa ya ɓaci. Tun kuna wannan tunda ku ba kwa ga innahu yarakum min haythu la tarawnahu, shi yana ganin ku ba kwa ganin sa, ko ga maganin sa nan shine Allah, ku haɗa shi da Allah sai ya raba ku da shi insha Allah. Kin ji shawara kuma wallahu a'lam.
To sai wannan Malam Alƙa ya ce, ina so a ja hankalin wani mahaifin yarinya da ya bata wani kuma yarinyar bata son shi. Ya ce don Allah malam a ja hankalin wannan bawan Allah kuma a bashi shawara.
To Malam Alƙasim yake cewa a ba wani mahaifin wata yarinya shawara da ya ga zai aura mata wanda ba ta so, yake cewa da Allah a ba shi shawara. To mahaifin wannan yarinya Allah ya sa kana jin mu, da mai hali irin naka, aurar da yarinya aurar dole haramun ne. In ba ta so kar ka kai ta kurkuku. Gidan aure gurin mace nan ne duniyarta, nan ne aljannarta. In ka kai ta gurin wanda ba ta so ka kai ta prison. Kuma in wani abu ya taso na ɓarna kai ka haddasa shi. Duk da ba mu goyi bayan matan in an masu auren dole su ɗauki doka hannunsu ba, ko su yi fushi da iyayensu, ko su cutar da mai gidan, ba mu yadda da wannan ba. Allah bai yadda da wannan ma ba mu yadda ba. Amma dai shi uban ya je ya sani bai da hurumi gurin Allah da zai aurar da yarinya akan dole. Yin haka haramun ne. Ibn Qayyim yana cewa da ka aurar da mace gurin wanda ba ta so, ai gara ka ɗauki wata kaddara ta ka ba kyauta, dan ta fi son sashin jikinta da kaddararta. Tana da tunkiya ko babur ko wani abu mai kama da wannan ko dabba, in ka ɗauka ka ba da shi nata ba da yardarta ba, za ta ji zafi ko ba ta ji zafi ba? Za ta ji zafi, kowa ya san haka. To ya ce gara wannan gangancin da za ka yi mata da ka ɗauki sashin jikinta ka ba da shi gurin da wanda ba ta so. Fagen misali ne ya buga, domin Ibn Qayyim al'allama ne, ya kai matuƙa a ilimi kuma ya kai matuƙa inda zai warware matsala, sai buga maka misali. Allah ya sa shi wannan uba da sauran ire-irensu suna jin wannan nasiha. Babu auren dole a musulunci, haramun ne. Idan an yi shi ma matuƙar ainihin akwai shari'a musulunci za a iya warware shi. In ba a yi ba kar a fara. Abu ɗaya ne aka ba iyaye dama, idan yarinya ƙarama ce kuka ga wanda za ku aura mata mutumin kirki ne, to ba tilas za ku da lallashinta za ku ringa yi har ta gane. Kar ku bankara ta da ƙarfin tsiya. In dai kuna da yaƙini mai addini ne, mai mutunci ne, mai kaza ne, mai kaza ne, to lallashinta za ku yi har ta gano. Shi ma a ce lallashe ta a hankali a hankali, in dai babu illa sai ta gano alheri na iyayenta ke son ta da shi. Amma kar ku yi mata tilas. Wannan shine wallahu a'lam.
To shirin rabin ilimi kuke saurara daga nan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Yanzu za mu je hutun Hutun takaitaccen lokaci, da zaran mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
To barkanmu da dawowa. Shirin dai Rabin Ilimi kuke saurara daga nan mujallar Matashiya, wanda kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku. Kuma Malam Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. To malam, sai wannan yake cewa ni ba ɗan Najeriya ba ne. Okay. Oh, yake cewa ni ɗan Najeriya ne. Kuma za a yi mana aure, sai dai ni ba ni da wakili a can. Ya zan yi? Daga Muhammad Yahaya, Saudiyya.
To, Muhammad Yahaya daga Saudiya yake cewa shi ɗan ina ne? Me ya ce, shi ɗan ina ne?
Shi cewa dai shi ɗan Najeriya ne.
To.
Kuma ba shi da wakili, ma'ana kenan a ƙasar Saudiyya.
To.
Za a yi masa aure. To yaya zai yi?
Eh. To, yake cewa Muhammad Yahaya ko?
Eh.
Daga Saudi Arabia yake cewa yana so kenan zai aure a can Saudiya.
Eh.
Baya da wakili a can Saudiya domin shi ɗan Najeriya ne, waya zai yi? Wani za ka samu amintacce wanda ka san ya amince, ka amince masa, ya amince maka, dattijo ko malami, sai ka sa shi a gaba. Wakilci aure banda wannan ma, kai ma kana iya zama wakilin kanka a aure. Mace ce ba a yadda ba ainihin ta yi aure ba wakili. Amma namiji ba dole ne sai ya nemi wakili ba. Ba dole ba ne a kalma kalla. Kai ma wakilin kanka ne, kana iya zuwa karɓi aure da kanka. In kuma akwai wakili ya karɓa maka, amma waliyi ita mace dole ne ba ta aurar da kanta kuma ba ta aurar da wata. Wannan shine bambanci malam, ba ka da matsala in dai sun amince da kai da halayenka da suna da natsuwa, sai ka wakilci kanka. In kuma za ka iya wakilta kanka ba, ka nemi dattijo ko malami a can ka tura shi ya wakilci ka. Wannan shine, wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa malam, idan ƙabli da ba'adi ta kama mutum a sallah lokaci ɗaya, shin ɗaya zai yi ko kuma duka zai yi?
To yake cewa idan a cikin sallah matsalar raukanuwa ta same shi, ƙabli ta same shi a cikin sallah, ba'adi ta same shi, wai ɗaya zai yi ko duka biyu zai yi? A'a, ɗaya za ka yi. In kai ƙabli ta ɗauke ba'adi. Yana cikin fiƙihun malikiya wannan, yana kusa da kowa. Man zada wana ƙasa sajada qabla salam, sai sujada qabli ta ɗauke masa. Kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa salam malam, menene hukuncin karanta Alƙur'ani a cikin sujjada?
Yake cewa menene hukuncin karanta Alƙur'ani a cikin sujada? Kuskure ne, in ba mu kai shi haramun ba, laifi ne, kuskure ne. Manzon Allah ya ce nuhitu an aqra alqur'ana sajidan aw raki'an. An hana ni karanta Alƙur'ani a cikin ruku'u, an hana ni karanta Alƙur'ani a cikin sujada. Tunda an hana manzon Allah, kai ma an hana ka. In ka ƙi hannuwa daga hanin Allah ko hannun manzon Allah, ka saba Allah. A nan wannan gaba gaba ce mai tsada da aka ce al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, asalin ibada sai abin da aka saka. In kai aka ƙyale ka, kai da kwakwalwarka da kwakwalwar ku bani Adam, wallahi ba za ka iya warware wannan matsalar ba. Ka duba darajar sallah, ka duba girman Alkur'ani, amma sai aka hana a karanta Qur'ani a ruku'u ko sujjada. An hana ni, in ji manzon Allah, in karanta Qur'ani a cikin ruku'u, an hana ni in karanta Alkur'ani a cikin sujjada. To in ka ce da ƙwaƙwalwa za ka yi addini, ya za ka gane rashin kyan wannan? Kai hankalinka ba zai iya ganewa ba. Sallar ce ba ta da kyau, ko Qur'ani ne ba ya da kyau, ruku'un ne ba ya da kyau, ko sujjada ce ba ta da kyau? To wannan ya isa kaɗai wallahi malamai ko ɗalibai su hatara da addini, kar kai abin da ba sa ka ba. Komai kake ganin kyansa, in ganin kyau ne ba inda ya fi nan kyau. To an hana a sujjada, guri mai tsada, ruku'u da sujjada, an hana karanta abin da ya fi komai Qur'ani a gurin. To ya za a kai ka ce ka gina abu da kwakwalwarka ya zama addini? Barna kawai za ka yi akan kalla. Sahabai sun ci nasara ne akan sami ina wa da'ana. Mu abin da Allah ya ce mun ji mun bi. Amma in ka ce sai ka bi kwakwalwarka ko iliminka ko hankalinka ko ra'ayin wani, wallahi za ka saki layi. Ka bi manzon Allah ka zauna lafiya, shine kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa salam malam, idan mutum ya tashi bai ci abinci ko ruwa ba, zai iya yin azumi ko sai ya kwana da niyya?
To yake cewa idan mutum ya kwana gari ya waye bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, wai zai iya miƙewa da azumi ko kuwa sai ya kwana da niyya? Akwai tafsilin hukunci a nan. Idan Ramadan ne ba ka kwana da niyya ba, dan gari ya waye aka ce an ga wata jiya da safe baka ci baka sha ba, to babu azumi a kanka. La siyama liman lam yubayyit siyam, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce babu azumi ga wanda bai kwana da niyyar azumi ba, Ramadan kenan. Amma nafila ƙarfe 8 ko 9 ko 10 sai ka ce yanzu baka ci baka sha ba, za ka ci gaba da azumi na nafila, ya halatta.
To malam, mai tambaya ta ƙarshe take cewa menene hukuncin matar da ta yi wasa da jikin mijinta har ta biya masa buƙata? Daga Fatima Gombe.
Fatima Gombe take cewa menene matsayin matar da ta ringa mu'amala da mai gidanta har sai da ainihin ta biya masa buƙata? Ya halatta, dama abin da ake so kenan. Dama akwai an aka ɗaura maka aure da mace, ta halatta komai nata a jikinta, haka kai ma komai nata naka ya halatta gurinta. Kawai abu ɗaya ne, akwai annahayul zamani wa annahayul makani. An hana ka sadu da ita a duburarta, wannan annahayul makani ne, wannan gurin haramun ne. Amma duk sacin jikinta an halatta maka. Akwai annahayul zamani, shi kuma nan gurin da yake asalin halal ɗin, idan tana da jini na al'ada ko jinin haihuwa, shi ma haramun ne, shi kuma wannan amma a zamani ne, wani zamani ne, in ya wuce an ɗauke haramcin ya koma halacci. To in ɗan adam ya samu kansa da wannan ainihin matarsa ta za ta iya sauke masa sha'awarsa ta wata hanya, in dai ba biyun nan ba, kowace hanya ce ya halatta, kowace hanya ce. In ka ga wani malami zai maka iya da baibayi, tunaninsa ne da ra'ayinsa, amma gurin Allah in an cire annahayul zamani wannan hayul makani, komai ya halatta. Duk za ta raba ka da ka fita waje kai sha'awar wata mata, ya halatta yi maka, kuma Allahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi, ta inda Malam Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, Ya amsa tambayoyinku. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko kuma ku aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya maku na saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, Allah ya sa ya je kunnanku a daidai, kuma Allah ya sa ku yi aiki da shi domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama da ya ce ballighu anni walau ayatan, saƙon da Allah ya aiko ni ko hukunci ɗaya ne ka isar mun da shi. To sai gashi Allah ya ba mu dama da za mu isar da shi lokaci ɗaya kuma a sasannin duniya. To sai muke ga wannan wani alkhairi ne da Allah ya ba wannan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da muke fata, Allah ka sa wannan abu ya amfane mu duniya da lahira. Sai lokaci na gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya jimarin sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa wassalamu alaikum.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.